An yi bikin saukar Alƙur'ani mai girma na ɗalibai 36 a garin Jibiya. Hukumar makarantar Sakafatul Islamiyya Dubalawa da ke garin Jibiya ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Abubakar ta gudanar da bikin saukar Alƙur'ani mai girma na ɗalibai 36, mata 34, maza biyu. Taron, wanda malamai, 'yan kasuwa da 'yan siyasa da masu riƙe da muƙaman gargajiya suka halarta, ya gudana a ranar Asabar 26 ga watan Fabrairun 2022. A yayin taron, alkali a kotun sasanci ta jihar Katsina, Sheikh Barista Ibrahim Sabi'u Jibiya, ya yi jawabi akan illolin shaye-shaye da caca da hukuncin su a mahanga ta addinin Musulunci.
Ko hura ka aje ka haɗa ta da dabino ta yi kwanaki, ko kai kwakwa ka haɗa da dabino suka yi kwanaki haɗe, in ka sha ka bugu, da kai da wanda ya sha giya ta kwalba ko ma kowace irin giya, duka ɗaya kuke a idon shari'ar Musulunci. Saboda haka, yan musulmi, menene shaye-shaye? Shine shan kayan maye, duk wani abin da zai bugar da hankali. Abin damuwa da takaici, maza aka sani da shaye-shaye, amma yanzu abu ya lalace, ya rikice, har da mata ma yin shaye-shaye saki. Matan aure da 'yan mata ƙanana da manya ana koya musu shaye-shaye. Saboda haka shaye-shaye, shan kayan maye, kowa ya sha kayan maye to ya shaye-shaye. Don haka mu nisanci shaye-shaye. Wannan shine ma'ana, definition ko ta'arifi na shaye-shaye: mutum ya sha wani abin da zai bugar masa da hankali. To menene hukuncin shaye-shaye da kuma illarsu? Hukunci na farko, shan giya haramun ne. Tun da aka ce shan giya haramun ne, to duk wani abin da zai bugar da hankali shi ma shan shi haramun ne, kamar yadda wancan aya ta Suratul Ma'ida ta faɗa: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Wannan aya ita ce mataki na ƙarshe wanda ya haramta shan giya. Da Musulunci ya zo ya iske Larabawa sun saba da shaye-shaye, shan giya ba wani abu ne, abun alfahari ne. Sai aka yi mataki guda uku. Na farko aka ce shan giya akwai amfani, akwai cutarwa. Suna tambaye ka game da giya, ta akwai amfani cikinta, amma illata ta fi amfaninta yawa. Mataki na biyu aka ce to in an sha giya kada a yi sallah. Bayan sallah ta riga ta fara kama jikin, sai aka ce to duk wanda zai yi sallah kada ya kusanci sallah yana cikin maye. Sai ya zama mutum dole ya haƙura da shan komi, sai dai da dare in ya gama cin abincin dare ya yi sallar isha, ya yi maza ya sha ya kwanta, kafin gari ya waye giya ta sake shi. Haka aka yi ta yi. Aka ce sai na Umar yana ta cewa, "Ya Allah, Allah, ka saukar mana hukunci yankakke wanda zai kammala mana magana komi kan giya." Ƙarshe sai wannan aya ta Suratul Ma'ida ta zo ta nuna haramcin shan giya.
Shi kuwa mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Jibiya, Malam Jibrin Muhammad, ya faɗakar da al'umma akan mahimmancin ilimi.
Ilimi yana daga cikin ɗaya daga cikin abubuwan da yake gina addini. Allah subhanahu wata'ala a cikin nasi na Qur'ani yake cewa: "Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim." Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don addinin Allah ya ɗaga, kamar ƙwara ɗaya ce ka shuka ta gero ko dawa ko masara, ta fita ta haihu, ta ba da zangarni guda bakwai, kowace zangarniya aka samu ƙwara 100 irin wannan. Kenan wannan yana nuna in muka ɗauki wannan, Allah zai iya lunka ma wannan abin ɗaya sau 700. Sai Allah ce: "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Allah yana lunka fiye da haka nan ga wanda ya so, domin Allah mai lucin baiwa ne ko masanin inda zai ba da ta. Ya ku ƴan uwana na wannan karkara, mu martaba martaba ilimi, mu fidda abin da muke da shi annafis don mu ga cewa martaba ilimi.
Shi ma da yake jawabi, shugaban tsofaffin ɗaliban makarantar, Alhaji Hamza Salam Marini Wazirin Jibiya, ya yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya akan su yi wa Allah godiya a bisa babbar ni'imar da ya masu, tare da faɗakar da mutane akan mahimmancin taimakon addini.
Tun farko da yake jawabi, shugaban makarantar Sakafatul Islamiyya Malam Ibrahim Dubalawa ya yi godiya ga mahalarta taron tare da bayyana ranar bikin saukar Alƙur'anin a matsayin ranar farin cikin da ba za a taɓa mancewa ba.
Wannan rana ce mai albarka, rana ce mai muhimmanci. Babban makasudin abin da ya tattara mana shine maganar Dubalawa da kuma abin da ya shafi walimar Dubalawa. Mene ne asalin Dubalawa? Asali sunanta Sakafatul Islamiyya Dubalawa. Daga nan bayan an sa mata Sakafa, sai Alhaji Ashiru ɗan masanin Jibiya ya ba da shawara, ya ce ta dalilin ɗan Dubal ya kamata a ce an laƙana mata Dubalawa, wanda ta dalilin wannan ta tashi da sunan wannan makaranta. Farkon wanda ya fara magana akan makarantar nan shine Alhaji Hamisu na Maliya, Allah saka mashi alheri. Kuma ni ne farkon assasa Dubalawa, ni ne farkon assasa Dubalawa, ni aka fara kira. Daga baya na kira Malam Musa, daga baya Malam Zubairu yana tare da Malam Usman a waccan makarantar Ihya'uddin Islam, ya ce ya kamata ya zo kuma ya zo ya taimaka mana nan wurin. Alhaji Hami na Maliya, Allah saka mashi da alheri, shine farkon asasa wannan makaranta. Wannan makaranta ta samu ci gaba ƙwarai da gaske. Ci gaban da ta samu, ga ci gaban mu nan wurin, wanda a ƙarƙashin tsohin ɗalibanmu Alhaji Hamza da irin su Nasiru Wamboyi da irin su Alhaji Nasitta da irin su Mai Daura da irin su Imrana, kai suna da yawa, ba ni iya lissafa su a nan wurin. To wasu ma suna waje karatu. Muna masa addu'a ta alheri. Dubalawa ta samu matsaloli da dama, wanda tun da aka gina Dubalawa ba a taɓa buɗe kwananta ba aka gyara shi. Tun da aka buɗe ta, tun da aka gina ta, kwanan nata ya ruɓe. Sannan bayan haka silinta ya ruɓe. Dangane da haka, makaranta za a yi mata aiki a ƙarƙashin Honorable Alhaji Hamza Sale, Allah saka mashi da alhairi, wanda ya ba da gudunmawa 100%, da shi da Alhaji Nasiru bisa Nasiru Amboyi da irin su Alhaji Hamza, Alhaji wannan kansila Alhaji Usman Babajo ko shi ma ba da gudunmawa. Dangane da haka, ba zan manta kuma da shi wanda ya gina wannan makaranta ba, Alhaji Lauli Dando, Allah saka mai da alhairi. Dangane da makarantar da ya assasa, ya assasa alhairi, kuma ba dan bai iya yi ba yanzu. A'a, Hausa suna cewa in dambu ya yawa baya jin mai. Muna ma Alhaji Lauli Dando addu'a, Allah saka mai da alhairi, zuri'a shi Allah mata albarka. Alhaji Sale da bai lafiya, Ubangiji Allah ba shi lafiya, kuma ya haifa, mun gani ya haifa alheri. Alhaji Sada yana kwance, Alhaji Sada Zare bai lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Alhaji Salisu dan matashi, wanda yana ɗaya daga cikin masu assasa alhairi a makarantar nan, shi ma ya rasu, Allah ya ji kanshi da rahama. Alhaji Hami na Maliya, Allah ji kanshi da rahama. Sannan bayan wannan akwai Alhaji Ashir dan masanin Jibiya, muna mashi addu'a ta alhairi, yana taimaka mu da shawarwari, Allah saka mashi alhairi. Akwai Alhaji Wada Maji Daɗin Jibiya, yana taimaka mana da shawarwari da duk abin da zai tafi a makarantar nan, muna mashi addu'a, Allah saka mashi da alheri. Tsoffin ɗalibai ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamza Sale, muna maku addu'a, Allah saka musu alheri. Akwai Alhaji Saminu wanda ake malakabi da ɗan ƙwaya ko, to Alhaji Saminu shi ma yana ɗaya daga cikin masu taimaka, Allah saka mashi da alheri, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya amfani zuriyarsa. Wanda duk ya zo wannan guri, Ubangiji Allah mai da mu gira lafiya.
Manyan baƙi a yayin taron sun haɗa da mai girma sarkin Arewan Katsina, hakimin Jibiya Alhaji Rabi Rabiu Ibrahim, Malam Bishir Sani da Malam Ishaq Abubakar da Alhaji Nasiru Hussainu Wamboy da sauran manyan mutane daga ciki da wajen ƙaramar hukumar ta Jibiya. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrazak Ahmad Jibiya daga Najeriya.